Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah ga wani sirri shi ma da muka zo muku da shi. Domin sau da dama shi maƙiyi ba wai a yi ta ƙiyayya ko a yi ta gaba da shi ba, wannan ba burgewa ba ne. In son samu ya zama a ce maƙiyinka shi ma ya koma ya zama masoyinka ne. To duk wanda yake fata ko yake roƙo ko yake so maƙiyinsa ya zama ya koma masoyinsa, to insha Allahu ga sirrin da za ka yi, maƙiyinka zai zama ya koma masoyinka. Kamar yadda kuka gani insha Allahu, wannan sirri ana rubuta waɗannan abubuwa. Taktubu hazihi al-aya wa tagsiluhu wa tashrabuhu. Za a rubuta alhamdulillahi rabbil alamin ila akhiriha wa kaifa tunkiru hubban ba'da ma shaidat bihi alayka uduna dam'i was saqami yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ana rubuta shi bayan an rubuta Fatiha ƙafa ɗaya, za a rubuta waɗannan abubuwa, sai a zo a rubuta shi wannan hatimi ƙafa ɗaya. Za a rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya. In aka rubuta wannan hatimin da kuka gan shi ƙafa ɗaya, dama za a samu ɗan gauɗe, za a dake shi. Idan aka daɗe sai a zuba. Wallahi komai wautar maƙiyi, komai wawantakarsa, komai ƙiyayyarka da shi, walau mijinki ne ya ji bai son ki, ko saurayinki ne ya ji baya son ki, ko ubangidanka ne ya kore ka a matsayin baya son ki, ko mijinki ne ya kore ki a matsayin baya son ka, ko budurwarka ce ta sallame ka, ko mace ce kuka rabu da ita kake so ta dawo, to in Allah da in dai aka rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya aka sa sunan wannan maƙiyi, aka kawo wannan gari aka zuba, to in Allah yadda kan ko kun yi yaƙi ko da yaƙi tsakanin ku, insha Allahu in dai ka sha, bi iznillahi ta'ala zai daina ƙiyayyan nan, zai koma masoyi. Wannan sirri in Allah da sirri ne mujarrabi wanda mun jarraba shi bila adadin, mun yi mun yi mun wa jama'a, alhamdulillah, wanda duk aka yi alhamdulillah shi ma mujarrabi ne. Abin da ya sa muka kawo wani maƙiyin ba ibɗali ya kamata a yi in yesu ya kamata ya koma ya zama masoyi ne. Ƙila akwai wani abu da kai mishi na ɓata rai ko na saɓa alƙawari ko na wani abu da ya zama ya ƙi ka, ko akwai abin da kai da kanka ka san son zuciya kai wajen cutar da shi ko wajen abin da ka san inda kai yama ba za ka ji daɗi ba, to sai ya zama har ya koma kuma maƙiyinka. To don haka ba a son wannan ƙiyayyar. To ga kuma wata takarda mun zo muku da ita wadda maƙiyin zai koma masoyi. Muna addu'a ga wanda ya rubuta wannan takarda, Malam Yahaya Katibi, Allah ya rahamshe shi ya ji ƙanshi kuma Allah ya sa ya huta. Irin wannan sadakatar jariyar mu ma muke buƙata, ka ba da abin da za a jarraba a gani. In ka sa abin da ya zama na baya yi, za a daina sauraron sirrinka. Kuma group ba guri ne da za ka dinga sa abubuwan da zai zama na ba mujarrabai ba, domin daga lokacin da mutane suka fahimci haka ko saurare ba za ka ishe su ba. To don haka dukkanin waɗanda muka samu takardu mujarrabai a gurinsu muna godiya gare su, muna musu addu'a. Wadda suka ba mu kuma wanda suka san sun yi don su wahalar da mu ne, to su ma dai mune musu addu'a, sai dai sun yanke sadakatar jariyansu ba ta yi tsawo ba. Haka da abin da za ka bayar, ka bayar da wanda za a yi ta amfani da shi, domin gwargwadon yawan amfani da shi gwargwadon yawan ladan da za ka samu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Magana Alrama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria mai dubin asararu.